Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 5. Anya ko za ta iya auren mijin Nihila? Idan ta yi hakan ai zai zama cin amana. Don ko Sa'ada ba za ta ji daɗin wannan auren ba. Wataƙila ma ƙarshen ƙawancensu kenan. Kanta gaba ɗaya dai ya kulle. So take ta ce Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi, amma ta kasa. Saboda a can ƙasan zuciyarta ba ta son ya kasance rashin aurenta da Usman shine alkhairin. Lallai sai yanzu ne ta sake tabbatarwa cewa zuciya ba ta da ƙashi. To idan ban da haka, ita mai ma kai ta faɗa soyayya, ita da ke jinya zuciya. Ko da yake ta san Usman ba zai mata yadda su Bashir suka yi mata ba. To amma fa shi ma namiji ne. Kai, ba dai Usman ba. Ba zai yaudare ta ba, dan shi ɗin bai yi kama da mayaudari ba. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a zaune a wajen ba, sai jin muryar Maryam ta turo ƙofa daga cikin gida, ta shigo falon da sallama. Ta sauke hannuwanta daga kan fuskarta ta amsa sallama tare da miƙewa tsaye. Maryam ta ce, "Au, ashe baƙon naki ya tafi. Umma ce dama ta ce na zo na gaya miki dare ya fara yi." Ta wuce, Maryam ta bi ta a baya suka nufi cikin gida tana cewa sun ma daɗe da tafiya fa. Zama nai a nan, ban ma kula ba ashe lokaci ya ja haka. Da sallama suka shiga babban falon gidan, inda Umma take zaune tana kallon tafsir a tashar Sunna TV. Bayan ta amsa sallama suka ce, "Yau baƙon naki ya daɗe Sumayya. Wai wane ne ne? Ko kuwa dai ɗan aiken ne har yau ma?" Ta yi murmushin yaƙe ta ƙarasa ta zauna a kusa da Umma tana faɗin a'a. Ta tura Umma ledar da ya bata, wadda bata ko duba ba balle ta san menene a ciki. Wannan ba ne. Umma ta ɗauki leda ta zaro ɗan ƙaramin kwalin da ke ciki, ta bi shi da kallo tana juyawa. Turare ne a cikin fim ɗin kwalin. Ta mayar cikin leda ta ajiye, sannan ta mai da hankalinta kan Sumayya. Ta ce wane ne shi ɗin? Ta kalli Umma yayin da idonta ya ci ciko da ƙwalla. Ta ce Umma Usman ne, yayan Sa'ada. To shine kuma zaki kuka? Ko ba kya son sa ne? Ta share ƙwalla da ta riga ta gangaro daga kwalmin idanunta, sannan ta ce no Umma, kin san fa matarsa cousin ɗinsa Sa'ada ce. Kuma baki ga yadda suke shiri da Sa'ada ba. Kuma shi ya zo yana magana aure Umma. Shi yasa nake ganin kamar cin amana ne. Matar tashi ma fa Nihila na santa. Dan mun saba. Wallahi ko Sa'ada ma ba za ta ji daɗin auren nan ba. Ƙarshen ta ma faɗa za mu yi da ita. Ta yi shiru tana nazarin maganganun Sumayya. Jima kaɗan ta ce tabbas haka ne kam. Kin san mu mata sai a hankali. Dole dai auren ku ba haramun ba ne. To ai shi ne Umma. Kin ga ai bai kamata na aure mata miji ba ko? To ai kin ga Allah ne ke tsara bawansa rayuwa. Idan shi ne mijinki, gaba ɗayan mu babu yadda za mu yi da ikon Allah. Tunda kin ga gaba ɗaya mun sakankance Bashir zaki aura. Amma da yake Allah ya san ba shi ne mijinki ba, haka gayyar ta watse. Ni dai ina ga abu abun nan a hankali, ki ci gaba da addu'a, ni ma zan dinga yi insha Allah. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Idan ta ya sake cikowa da hawaye, ta dubi Umma ta ce Umma ni wallahi tsoron auren mai mata nake. Ba zan iya tashin hankali ba wallahi. Umma ta yi dariya ta ce sannu sarkin tsoro. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Idan Allah ya yi ke matar mai mata ce, to haka Allah zai tsare ki kuma ya sauƙaƙa miki zaman, kin ji ko? Ki cire duk wata damuwa daga ranki. Ta ɗaga kai alamar to. Ta yi wa Umma sai da safe, sannan ta ɗauki jakar turarenta ta bi bayan Maryam, wadda ta shige ɗakinsa tun bayan da ta kirawo ta. Tana shiga ɗakin Maryam ta taso ta tare ta a bakin ƙofa tana dariya. Ta karɓe jakar ta ƙarasa gefen gadon Sumayya suka zauna dukansu. Ta zaro turaren daga kwali ta fara buɗewa tana murmushi tana faɗin, daga gani zai yi tsada wannan. Ta ɓare leda ta buɗe kwalin sannan ta zaro ƴar ƙaramar kwalbar ta buɗe. Ta kai hancinta ta sansana, ta lamshe ido sannan ta buɗe ta ce, kin ji wani ƙamshi kuwa? Kai, wallahi soyayya da mijin wata akwai daɗi. Sun iya soyayya ga kashe kuɗi. Sumayya ta jefa mata harara, ita kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Nan suka taɓa ƴar hira, daga baya kuma suka shirya suka kwanta bacci. Ya gaida ummanta, kuma gashi sun saba da ƙannanta Maryam da Aminu. Abu ɗaya ne yake bashi tsoro har yanzu, wato yadda zai fuskanci Ummi da Nihila da magana ƙarin auren nan. So babu iyaka yana zuwa gidan da sunan zai sanar da ita, sai dai da ya kalle ta sai ya sare. Ba wai tsoronta yake ji ba, amma dai ya san babu yadda za a yi ta bari ya wani Nihila kishiya, idan dai ba wani ikon Allah ba. Yana tunanin ko ya fara gaya abansa.
Amma ya san Abban ma sai yadda Ummi ta ce zai yi. Ya san zai iya zauna su gama magana da Abban, ko da ya amince, idan ta zo sai ta tashi zancen. Kuma dole a yadda take so. Watansu 2 a hankali Sumayya ta sake da shi, kuma ya samu karɓuwa a wajen 'yan gidansu. Don kusan duk sati zai je zance. Da haka yake jin ya kamata ya tura a fara magana aurensu. Duk da ita Sumayya bata nuna masa tana sauri ba. Ya gyara zamansa a karo na babu iyaka, ya ɗan juya akan kujerarsa wadda take lilo, sannan ya sake kafa tagumi. To ko Nihilan zai fara gayawa, ya je yadda za su kwashe. Kafin wannan tunani ya samu gurbi a kwakwalwarsa, ya dakatar da shi, don ya san da zarar Nihila ta ji za ta ruɗe. Kuma kai tsaye wajen Ummi za ta wuce, su haɗu shi ma su gegeta shi. Gara dai ya samu Ummi ya mata bayani a nutse, wataƙila ta fahimce shi. Wannan tunanin yana nema ya saka masa damuwa kwana 2, amma insha Allahu kafin satin nan ya wuce, zai je ya samu Ummi a yi ta ta ƙare, wai ramamme ya zagi maye. Ranar Talata ce, don haka tun safe Usman ya fita da yara. Ita kuma Nihila sai daga baya ta shirya ta ɗauki Sayyada mai aikinta, ta fice ta tafi gidan Ummi. Akwai sarƙoƙi da aka saya a wajenta, da yake inda za a kai sarƙoƙin kan hanya ne, sai ta tsaya ta bada sarƙoƙin sannan ta wuce. Tana shiga Indo mai aikin Ummi ta sanar da ita Ummi ta tafi butik, da haka ta ajiye Sayyada da Afaf a gidan, ta bi Umman butik ɗin. Har wajen 12 tana butik ɗin, tana taya Ummi aikin duba kayanta waɗanda suka zo a ranar da safe. Suna tsaka da aikin nan direban Ummi ya kirawo ta yake sanar da ita ya makale a traffic wajen aikin da ta yi masa. Gashi Sultan da Afaf sun tashi daga makaranta. Nan take ta sanar da shi za ta je ta ɗauko su. Tana ajiye wayar Nihila ta dube ta ta ce, Ummi, Bala direba baya kusa ne? Eh, na aike shi kuma gashi ya makale a traffic. Ko Usman zan kira ya ɗauko su, dan na san yanzu zai fito break shi ma. Bara in je in ɗauko su Ummi, daga can sai mu wuce gida. Ta yi wa Ummi sallama ta ɗauki mukullin motar da ta fice. Da yake makarantar babu nisa sosai, har ta ƙarasa ƙarfe 1 bata cika ba. Da haka ta sami inuwa daga tsallaken titin ta juya motar ta tsaya tana jiran su. Bata daɗe da tsayawa ba, Umaima matar Mustapha ta ƙaraso ɗaukar nata yaran. Ta hango Nihila kuma ta kula Nihilan bata hango ta ba. Da hankalinta yana kan waya. Da haka sai ta kashe tata mota ta fito ta tsallaka titi ta ƙarasa wajen Nihila. Tana zuwa nan suka gaisa suka barke da hira yaushe gamo, dan sun daɗe ba su haɗu ba. Nan wajen ɗaukan yaran shine wajen da suka saba haɗuwa, ko kuma idan za su suna ko wata hidima a gidan ɗaya daga cikin abokan mazajensu. Sai dai ita Nihila idan ba lalura irin ta yau ba, ba ita take ɗauko yaran ba. Sun ɗauki lokaci suna hirarsu wanda yawanci hirar business ce da kuma zantukansu na duniya. Jimawa kaɗan suka jiyo ƙarar jiniyar tashin 'yan makaranta. Umaima ta ce, yauwa sun tashi. Nihila ta ce, bari su ɗan rage sai mu shiga, don yanzu za a yi ta rige-rigen shiga. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jima kaɗan Umaima ta buɗe baki kamar wadda aka tsikara, tana zaro ido irin na mamaki tana kallon fuskar Nihila. Ta ce, ke, ashe mutumin neman aure yake? Cikin halin ko in kula ta cewa fa? Dan a tunaninta maganar Mustapha Umaima take yi. Ta yi ‘yar dariya ta kau da kai sannan ta sake fuskantar ta. Abban Afaf mana, kada yake ce min biki sani ba. Nan take zuciyarta ta nemi daina bugawa, ta yi yunƙuri ta haɗiye guntun yawon da ya mata saura a bakinta. Don Umaima tana faɗin wannan magana ta nemi yawon bakinta ta rasa. Ta ce, wai Usman? Eh, shi fa. Abubuwa har sun kankama ana ta son manya su shiga magana. Mamakin ta ya ƙaru a lokacin da bugun zuciyarta ya ƙara gudu kamar wani yana tsallake wani. Manya fa kika ce? Kina son ki ce mun Ummi da Abba sun sani? A'a, ban dai sani ba. Amma dai ko bai gaya musu ba, to yana shirin gaya musu. Dan a yadda na ji gaskiya yana son yarinya. Sai da ta yi da gaske sannan ta dafe zuciyarta, ta riƙe hawayen da ke neman ƙwace mata. Sannan ta ce, kuma ya sunan yarinya? Wallahi ni ma ban san sunan yarinyar ba. Labarin soyayya da ake sha kawai na ji. Ni na zata ma kin sani. Dan da na san biki sani ba, ba zan gaya miki ba. Amma dai gaskiya ki bi abin a hankali tunda aure za su yi, komai zai wuce. Ta gaji da zancen, ba ta ma son ganin Umaima a halin yanzu. Ƙoƙari take ta jera tunaninta ko za ta samu ta fitar da wani abu mai ma'ana, amma ta kasa. Ta dube ta tace, gara mu je mu ɗauko su. Ummi tana jira na a butik. Suka fice, ta rufe ƙofar mota suka shige cikin makaranta a jere, amma babu wanda yake magana. Kowa da abin da yake ransa. Bayan ta saka yaran a mota ta fi minti 10 bata tuƙa motar ba, saboda tana tunanin inda za ta nufa. Ta koma butik ne ta fara tuhumar Ummi, tunda ta ji Umaima ta ce mata manya sun shiga magana.
Ko kuwa Usman ɗin za ta jira? Ko ma dai ofis ɗin za ta bi shi kawai. Sultan ne ya taɓo ta yana cewa, "Mommy, mota ta lalace ne?" "Oh, no, yanzu za mu tafi." Ta ba shi amsa sannan ta tada mota suka wuce. Haka ta danne zuciyarta sannan ta nufi gidan Ummi. Don koda za ta je wajen Usman ɗin ma, gara ta aje yaran a gidan Ummi, in ya so ta same shi su yi ta ta ƙare. Allah ne ya kai su gidan lafiya saboda yadda kanta yake cushe da tunani kala-kala. Ya ma za a yi a ce Usman yana neman aure har ma manya sun shiga magana, amma bai gaya mata ba. Ya za a yi ta zauna da kishiya? Usman ɗinta ne yake soyayya da wata? Gaskiya ba za ta iya raba Usman da kowace mace ba, kuma ba za ta iya rabuwa da shi ba. Don haka kowace ce wannan yarinyar da a zancen Umaima suke soyayya, wallahi dole ta haƙura ta bar mata mijinta. Idan ba haka ba kuwa ta shirya faɗa, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Suna shiga gidan ta barsa a wajen masu aiki ta haye sama. Dan kafin ta gama hayewa kan benen, ta ƙarasa da gudu ta zube a gaban kujerar zaman mutum uku, ta rushe da kuka. Sai da ta mai isa ta sannan ta tashi ta shiga banɗaki, ta yi alaula, ta fito ta yi sallah azahar. Gaba ɗaya gidan ya gundure ta, ba ta san dalilin da ya sa yau Nabila da Yaya Rukayya ba su zo ba. Wataƙila da za ta tsinci wani abin a wajensu. Har la'asar tana nan zaune a sama, yayin da yara tuni suka shirya aka kai su Islamiyya. Tana zaune a kan daduma inda ta idar da sallah wayarta ta yi ƙara. Dan ba ta kalli wayar ba ta gane ringing tone ɗinsa ne, dan shi kaɗai ta saka wa shi. Ji ta yi kamar ta ƙunduma masa ashar, amma sai ta daure saboda ta fi son su yi magana nan tana kallon ƙwayar idonsa, dan bai isa ya raina mata hankali ba. Tana kara waya a kunnen ta ce, "Babe, kuna gidan Ummi ko?" "Um," ta amsa shi a cunkushe. "Alright, kada ku jira ni, ni ina gida, ba zan shigo ba yau. Na yi waya da Ummi ta ce min ba ta gida sai dare za ta dawo." "Ok, sai mun dawo. Ya na ji ki haka ne, ko ba kya jin daɗi?" "Headache ne kawai. Idan na huta zuwa magariba za mu dawo." Suka yi sallama suka aje waya. Ta jefa da wayar tata akan kujera ta miƙe kamar wadda aka tsikara. Gara ta je gidan ta gani, don wataƙila ma baya gida. Yanzu haka yana can wajen yarinyar da aka ce suna soyayya, shine zai ce mata wai kada ta jira shi, ba zai zo ba. Nan da nan ta shirya, ta sako ta samu Sayyada a wajen Indo, ta sanar da ita idan direba ya kawo yara daga Islamiyya ya kai su gida ita da Farha da Afaf. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fice ta kama hanya. Ta yi mamaki da ta ci karo da motarsa a farfajiyar gidan, don tana hanya tana tunanin wataƙila baya gidan ƙarya yake mata. Falon ƙasan gidan babu kowa, don haka kai tsaye ta haye sama. Tana yi tana tsallake wasu benayen saboda gani take kamar sun ƙara yawa, kada su hana ta cin masa. Falon saman ya yi sanyi saboda AC da ke aiki. Yana kwance akan kafet daga shi sai wandon tracksuit, iyaka gwiwa da rigarsa mara hannu. Ya tada kai da ƙaramin fulan kujerar yana kallon tseren mota a TV. A haka ta faɗo falon ba tare da ta yi sallama ba. Yana daga kwance ya juyo ya dube ta, ya ce, "Ya na ganki kamar a burkice? Ko ciwon kan ne?" Bata ba shi amsa ba ta jefar da jakarta da makullin mota kan kujerar zaman mutum ɗaya. Ta zube a gabansa. Kafin ta fara magana hawayen da tuni tana ƙoƙarin tare su suka ƙwace mata, suka wanke mata fuska. A firgice ya tashi zaune ya gyara zama yana bin fuskarta da kallo cikin damuwa. Yana ƙoƙarin kama tafukan hannayenta da ta fara goge hawayen da su, yana faɗin, "Ya aka yi ne? Me ya faru haka? Ina yaran? What happened kike kuka ne?" Ta fusge hannuwanta a lokacin da hawayenta suka ƙara gudu. Cikin muryar kuka ta ce, "Usman, please, tell me it's not true. Kada ka sa zuciyata ta buga." "What is not true?" Ya tambaye ta cikin ɗimuwa, yana ƙara ƙoƙarin kamo hannayenta. Da sake ture shi ta ce, "Wace yarinya ce take soyayya da kai har ake cewa za ku yi aure?" Nan take ya mutuwar zaune, sai dai cikin sauri ya ƙoƙarin saita kansa, dan baya so ya ba Nihila dama ta tayar masa da hankali. Yanayin da ya shiga ya tabbatar mata da cewa tabbas da gaske ne, don haka ta sake rushewa da kuka har da shasheƙa. Ya gyara zama ya ƙara matsowa yana ƙoƙarin janta a jikinsa. Ta dage ta ture shi ta ja da baya, sannan ta ɗaga masa hannu ta ce,
"Kai ka san cewa ba zan zauna da kishiya ba. Wallahi babu macen da ta isa ta shiga rayuwarmu ta tarwatsa mana farin ciki. Ko ma wace 'yar iska ce ka samu ka je ka ce mata ka janye kafin ka sa garin na ya mata zafi. Don wallahi daga kai har ita ba ku isa ba."
"Ki tsaya ki ji mana. Ki bari ne miki bayani." Cikin ƙaraji ta ce,
"Ba zan tsaya ba. Wallahi babu wani bayanin da zan saurara. Ya za a yi a ce ma wai ka samo wata gantalalliyar yarinya har ma manya sun shiga magana? Ni kaɗai ce kawai ban sani ba, saboda."
Ya zaro ido. "Wai wa ya gaya miki ne? Babu wasu manya da suka shiga magana. Babu ma wanda ya sani a gida dan ban gaya musu ba. Amma dai zan gaya musu Tunda ina so a je a kai kuɗin aure a kwanan nan. Kafin ya rufe baki ta rufe ido ta ƙwalla wata ƙara da har sai da ya toshe kunnuwansa. Ta fara ƙure haƙurinsa domin shi mutum ne da baya son hayaniya. Ya fi so ko me za a yi a yi cikin nutsuwa da bayani. Ya ɗaga murya ce, "Wai me haka ne Nihila? Wannan ai sai ki sa a zata ba lafiya ba." Ta miƙe tsaye cikin zafin nama, hawayenta yana ƙara yawa. Cikin sauri shi ma ya miƙe tsaye a gabanta. Kafin ya magana ta kalle shi da jajayen idonta tana faɗin, "Ni kake gaya wa za ka kai wata 'yar iska kuɗin aure Usman? To wallahi ka fasa. Ka fasa tun kafin na sa a yi abin da ni kaina za mu da muna nadama daga ni har da kai har ƙarshen rayuwarmu." Ya buɗe baki zai bata amsa, ta bangaje shi ta wuce ɗaki tana kuka. Ya juya ya bi bayanta da kallo. Har ya ɗaga ƙafa zai bi ta ya fasa. Dan yana fatan idan ya ƙyale ta ta gama kukan za ta saurare shi. Ya koma ya zauna akan kujerar zaman mutum uku, ya zuba fuskarsa a cikin tafukan hannunsa da ya haɗe. Waye ya gaya Nihila wannan magana? Ko da yake ya san dole za ta sani. Amma ya gama shirya yadda zai same ta ya mata bayani a natse. Sai dai gashi an riga shi. To ko Sa'ada ce ta ji ta gaya mata? Kai, anya kuwa? Ai da Sa'ada ce za ta fara yi mishi magana ne, kafin ta gaya wani. Ko da yake da ya san ba lallai ba. Dan ya zauna yana ta lissafin yadda zai bullo wa lamarin har aka fara kiran sallar magariba. Ya miƙe ya nufi ɗakinsa don ya yi alaula. Yana taɓa ƙofar ɗakin ya ji ta a kulle. Ya jijjiga kai ya ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Ya ja baya ɗan saurara, shiru bata buɗe ba, kuma bata ce masa komai ba. Ya sake ƙwanƙwasa da ƙarfi, sannan cikin muryar lallashi ce, "Ki yi haƙuri ki buɗe Nihila. Rigata zan ɗauka, zan je masallaci sallah." Ya jiyo ta ta ja dogon tsaki. Ya sake saurarawa ko za ta buɗe, amma shiru. Haka ya dinga lallashinta daga nan bakin ƙofar, amma har aka tayar da sallah bata buɗe ba, kuma bata bashi amsa ba. Ya ɗan fara hasala, don haka cikin ɗaga murya ce, "Ki buɗe mana Nihila. Idan na ɗauki rigar sai ki kuma kullewa." "Ba zan buɗe ba, ka ɓalla ƙofar ko ka tafi ka bani waje. Ka je can wajen masoyiyar taka ta baka rigar." Ta faɗa daga ciki a tsiwace. Ya ja tsaki ya juya ya bar bakin ƙofar. Dan ya san ƙofar ba za ta ɓalle ta daɗin rai ba, ba tare da wani makami ba. Ban ɗakin da ke cikin falon ya shiga ya alaula. Bayan ya fito ya tsaya a tsakar falon ya kalli kansa. Bai saba sallar farilla a gida ba sai a masallaci. Musamman da yake masallacin unguwa yana kusa da gidan. Ya ƙare wa kansa kallo, tracksuit ne a jikinsa, wando iyaka gwiwa da kuma riga mara hannu. Gaba ɗaya hammatarsa a waje take. Ya za a yi tafi masallaci a haka sai ka ce wani Bobrisky? Ya ƙara jan tsaki a fili a daidai lokacin da ladan ya kabbara zaman tahiya. Haka ya haƙura ya sallah a falo, ya koma ya kwanta akan kujera, yana jira ya ga lokacin da za ta buɗe. Tana ciki bata buɗe ba har aka yi sallar isha, wadda ita ma dole haka ya tashi ya yi ta a nan. Jimawa kaɗan yunwa ta ishe shi, gashi sai ya dama bata nan, balle ya sa ta dafa masa abinci, tunda dama kusan kullum ita ce ke masa girki. Haka ya shiga kicin ya dafa indomi ya juye ya ci, ya sha shayi, sannan ya koma sama. Yana shiga falon ya kalli kujerar da ta watsar da jakarta da wayarta kafin ta shige ɗakin, ya ga babu su duka. Kenan ta buɗe ɗakin ta ɗauka. Cike da ƙwarin gwiwa ya nufi ɗakin, yana tauna kalaman da zai yi amfani da su wajen bata haƙuri. Sai dai yana taɓa ƙofa ya ji ta a rufe. Ya ja tsaki cikin sanyin jiki. Har ya juya zai koma ya zauna, sai kuma ya tsaya ya ƙwanƙwasa ƙofar a hankali, ya ce, "Ki buɗe mana Nihila. A ina kike so na kwana ne?" Tsakinta kawai ya jiyo daga ciki, da haka ya bar bakin ƙofar ya koma cikin falon ya kwanta cike da damuwa. Wajen ƙarfe 9 na dare sai ya ta buga ƙofa, direba ya dawo da su ita da su Farha kamar yadda Nihila ta bada umarni. Ya sauko ya buɗe musu ƙofa. Afaf ta riga ta fara bacci, don haka ya karɓe ta a hannun Sayyada, ya ja hannun Farha suka haye sama. Ya kwantar da Farha akan kujera, inda ta buɗe ido ta kalle shi ta ce, "Daddy, ka dawo?" "Na dawo ummina," ya faɗa yana mata murmushi. Ya dubi Farha ya ce, "Je ki ƙwanƙwasa momi ƙofa, ta buɗe ta shirya ko ku kwanta." Ya yi tunanin idan ta ji yaran suna buga ƙofa za ta buɗe. Sai dai har Farha ta fara gajiya da bugun bata buɗe ba. Haka ya lallaɓa yaran ya shirya sai kai su ɗakin su ya kwantar da su. Shi kuma ya shiga ɗakin Nihila, wanda dama ba wani amfani take da shi ba, tunda ɗakinsa suke amfani da shi su biyun. A nan ya haƙura ya kwanta. Haka ya dinga bacci yana farkawa yana duba ƙofar ɗakin ko zai samu Nihila ta buɗe, amma har asuba ba ta buɗe ba. Nan ya sake yin sallah asuba da kayan jikinsa a cikin gida. Yana tunanin inda zai je idan gari ya waye ya samu wanda zai ɓalle masa ƙofar. Don komai nasa yana ɗakin, na kayan sawa da duk ma wani abu da yake buƙata.
Ya sauka ƙasa ya sanar da Sayyida ta haɗa musu abincin safe shi da yara. Da yake ya saba kula da yaran, haka ya musu wanka ya shirya su, sannan suka sauko suka yi breakfast. Ya ɗauki Afaf suka fito, suka nufi wajen mota. Fara tana biye da shi zai kai ta makaranta. Bayan ya saka su a mota ya zagaya ya shiga ya zauna, yana zura makullin zai tada mota. Faraha ta zuro hannu ta tsakanin kujerun gaba ta dafa shi, ta ce, "Daddy, haka zaka kai ni school yau tsirara?" Ya cije leɓensa saboda takaici. Shi ba mutum ne mai son ƙananan kaya ba, don haka ma zai iya cewa bai taɓa fita a haka ba. Ko da zai fita da tracksuit, to sai ya saka dogon wando da yar shirt. Kafin ya bata amsa, Afaf ta ce, "Daddy, ai ka sa wando ko?" "Eh, wannan ma na jikina ai kaya ne, Farha. Sauri zan yi mu dawo ni da Afaf sai mu shirya mu tafi gidan Ummi ko?" Haka ya ja mota suka fice. Ga mamakinsa yana dawa ya tada babu motar ta a farfajiyar gidan. Ya ƙarasa cikin gidan ya tambayi Sayyida, inda ta sanar da shi Nihila ta tafi gidan Ummi. Nan ya ajiye mata Afaf ya haye sama yana fatan Allah ya sa dai ta bar ƙofa a buɗe. Tun kafin ya ƙarasa ya hango ƙofa a wangale. Da haka ya ƙarasa, nan da nan ya shirya ya ci abincinsa, ya ɗauki Afaf da Sayyida suka fice daga gidan. Yau dama ai kowa ya san rariya ya san za ta zub da ruwa. Wannan kishin na Nihila dama can sananne ne a wajen Usman. Sai dai fa shure-shure aka ce baya hana mutuwa. Tun da ya niyya, sai dai Nihila ta yi ta fama da kishinta. To ku dai kasance tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.